أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da matan gidansa da sahabbansa ma baki ɗaya. A daidai wannan rana, ranar Talata, 29 ga watan Rabi'u Thani, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447 na hijira, wanda yake daidai da 21 ga watan 10 miladiya shekara 2025. A daidai kuma wannan wuni kusan goshin sallah azhar, ina son ɗan yi wani shimfiɗi ko bayani akan title da na rubuta cewa menene gaskiyar lamarin, wanda ina so in yi magana ne akan littafin Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya masa rahama. Munasabar bayanin, ɗazu nake jin ɗaya daga cikin wani wanda ba wai ɗalibin dakta ba ne, sai dai kawai baya da bambanci da sauran masu jin karatu, yake bayani lokacin da yake magana akan littafin marigayi, Allah ta'ala ya masa rahama ya sa aljannar firdaus ce masa, malamin Malam Jafar Muhammad Adam, yake cewa wasu saboda munafurci, imma saboda munafurci ko hasada, ya sa sun ƙi su buga littafin. Yau rasuwansa shekara 10, ya ambaci sunan su malamai masu daraja, yake nuna cewa kamar hasada su ce ya sa ba a buga littafin ba. Allahu a'lam. Wancan bani da masaniya a kai. Hasada su ce, matsala aka samu, Allahu a'lam. Ni ba zan ce komai akan littafin Malam Jafar ba, musamman littafin tafsirinsa da yake magana. Amma zai magana akan littafin da shi wannan bawan Allah yake magana a kai. Kusan yana martani ne, duk lokacin da zai martani sai ya yi cin mutunci, munafiki, waye da ko wasu maganganun da ya faɗe su wanda yanzu ba mahallin su ba ne, ko kuma zuwa anjima zan zo in taɓo su. Me ya faru ba a buga littafin dakta ba har yanzu? Bayanin da yake, imma munafurci, imma hasada, shi yasa an wakala wani zai ji ci batun buga littafin dakta, amma har yanzu shiru kake ji. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi, wanda shi ma kuma ya maimaita amma a babin ko izgilanci ko wani abu, Allah ta'ala alam, cewa ni aka wakala ni in jagoranci batun yadda za a fidda littafin dakta. Allah ya masa rahama. Mun yi zama a majalisi da dattawa da sauran malamai masu karantarwa, aka ɗaura min nauyin. To kasantuwar da ni ɗin da waɗanda aka haɗa ni da su duka ba mu san yaya ake ga littafin ba, ba mu san waye yake abin da ba. Gwara ni ne ma zan ce na san wanda yake aikin. Lokacin da muke karatu a littafin, duk da shi mai maganan bai ma sana karatun ba, dan shi ba bai ma taɓa attending karatun ba zan iya cewa. Muna karatun na san wanda shi yake aikin littafin. Kuma dakta a wasu munasaba yakan yi magana a kansa. To sai bayan mun tashi zama, sai na ɗaga waya, sai na kira shi, wanda yadda muka yi da shi insha Allahu ta'ala za a ji, saboda maganan wannan bawan Allah, shin gaskiya ne, munafurci ne, kamar yadda kullum ya tashi yakan ce ni munafiki ne, ni mai hasada ne. Shin munafurcin ko hasadan ya sa ba buga lissafin dakta ba, ko kuma yaya? Kafin in ci gaba da bayani zan kira shi wannan bawan Allah. In na kira shi zai mana bayani, domin shi yake aikin littafin. Yanzu ka tambaye shi, shi za ka yanka shi bai san waye ma yake aikin littafin ba. Amma ni na san mai aikin littafin, zan kira shi zai mana bayani mu ji shin ya aka tsaya, me yake faruwa ne, shin shiru aka yi kamar yadda shi yake zargi ko yake faɗa ko yaya. Za mu ji insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Sheikh. Na ce, Lala, ina so za ka mana bayani ne na hakikan abin da yake faruwa game da littafin ta insha Allahu ta'ala. Amma bari muna ƙoƙarin in sashi a hands-free wai saboda ko magana za ta fito da kyau. Bari in gani. Assalamu alaikum. To ban sani ba ko ana ji. A'a, to. Allah, ba ni wannan mana. A yi haƙuri, yanzu na so in kira shi wanda yake da hakkin buga littafi ɗin. Duk da na kamar wayan tana so ta yi matsala. Ban san wannan ba, bari in gani. Ban aro. A yi haƙuri, bari in ƙoƙarin in connecting mu gani ko Allah zai sa ya shiga. Na dai samu shi ne abin nan ɗin. Masha Allah. Yawwa, to yanzu kam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh. To. Subhanallah. A yi haƙuri da Allah. Yi ɗan jona. Ba ni wayan cajan phone ɗin nan. Ba ni wayan cajan wannan landline ɗin. A ba ni wayan cajan landline. A yi haƙuri, ina so in kira shi wanda aka ba shi aiki ko kuma wanda shi ne ya yi aikin littafin nan ma Dr. Idris Abdulaziz. Allah ta'ala ya masa rahama, saboda mu ji me ake ciki. Shin kamar yadda shi wannan bawan Allah ya faɗa, munafurcin da hasadan da ya saba faɗa ne ya sa ba a bai littafi ba, ko kuma akwai wata matsala ne, shin daga gare ne ko kuma daga wane ne? Insha Allah ta'ala yanzu zan haɗa shi zai shigo mana. Don ya yi ta magana, ya yi ta maganganu cewa ikhlasi na na ƙarya ne, abin da yake faɗi. Abubuwa da akwai wasu abubuwan da inda zan faɗe su, masu saurare za su ga cewa shin hasada ce ni ina mai hasada ɗin ne, ko kuma a'a, zalunci zance ne irin nasa. Kuma insha Allah ina ganin za mu zo kan wannan. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa, to alhamdulillah. Ya Sheikh Dala, muna sauraron ka, ko da ka mana bayani me yake faruwa game da littafin dakta, me ka sani, sa'annan kuma tsakanin da kai me ya faru game da littafin?
Na'am. Da farko, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dala, masu kallo, in har ba sauti sai kuma na magana, in kuma akwai sauti to shikenan.
Sunana Haris Muhammad, ɗalibi ga Sheikh Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala.
Amin summa amin.
Abin da na sani dangane da abin da ya shafi littafin dokta shine baki ɗayan littafin dokta tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, ni ne wanda na tafa shi. Mukan zauna tare da shi dokta, yana mun shifta, ni kuma ina rubutawa a wuraren da ake buƙatar a kawo aya ko hadisi, sai mu ɗauko shi sai a saka shi har aka kammala littafi. So to bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi dokta, Lallai mun yi magana da Sheikh Malam Ali akan cewa ya za a yi batun littafi ɗin, akwai ɗan gyare-gyare na ɗaba'anta wanda ake so a zauna a gyaggyara su na kurakuran rubutu, wanda mai rubutu ko da ma rubutu ne mutum yake yi da hannu da biro, wani lokaci yakan yi kuskure, abin da yake so ya rubuta daban, abin da hannun shi zai rubuta daban. To haka shi ma a tsarin kwamfuta akan samu typing errors. To lallai wannan littafi ɗin akwai irin waɗannan kurakurai a ciki, wanda shi Malam Ali bayan rasuwan dakta ya mun magana a kai cewa ya za a yi a zauna a gyaggyara su. Lokacin na ce masa insha Allah za mu samu lokaci mu zauna din. To hali bai samu muka zauna din domin a yi wannan gyare-gyaren ba, kuma mu tattauna akan ya za a yi gyare-gyaren ba. To sannan a karo na biyu ya sake tuntuɓa na akan cewa ya za a yi batun littafin nan, mutane suna mishi magana akan suna son su samu kwafi na wannan littafi. Ya ce masa insha Allah zan zo in same shi. Shi dai ban samu dama ba, sai ƙarshe da muka yi da shi, shi ne ya sake buga min a karo na uku. Lokacin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe ni bani da lafiya a lokacin na kwance. Muka yi magana da shi, na ce masa insha Allah tabaraka wa ta'ala in Allah ya bani sauƙi zan zo same shi domin mu zauna mu tattauna mu ga ya za a iya yi waɗannan gyare-gyare domin a fuskanci menene abu na gaba na abin da ya shafi buga littafi ɗin domin mutane su samu kofi ɗin su amfana da shi. Wannan shi ne a taƙaice. Ban san ko kuma akwai wani wajihi na waya da za a sake don ba da amsa a kai.
To, jazakumullahu khairan. Ya Sheikh, ɗaya tambaya ita ce kamar kiran ka na baya ɗin nan wanda muka yi, wanda na yi, kana ganin zai kai kamar muddin kamar kwanaki nawa ko sati nawa misali?
Gaskiya ina ganin zai iya fin wata ma gaskiya. Zai iya fin wata guda ma.
Yawwa.
Eh.
Yawwa, zai fi wata guda. Yawwa.
Ina kwance ma bani da lafiya a lokacin, insha Allah da zan tuntuɓe ka daga baya. Lallai zai iya kai wata guda ko sama da wata guda.
Yawwa. To alhamdulillah, ya Sheikh, kusan abin da ya sa na kira ka, akwai wani bawan Allah wanda ya fito yake cewa kamar yadda wasu malamai masu daraja duk da suna da kurakurai, wanda mu a wurinmu akwai abin da suka mana wanda gaskiya ba mu ji daɗi ba, amma ba zai fidda su daga layin manya-manyan malama ba. To sai fito yake nuna cewa kamar su ma da hannunsu ta wajen ƙin buga littafin marigayi na tafsiri Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahama. Wanda ya faru wanda shine wani majalisi a Bauchi yake ƙoƙarin ya faru cewa dakta ya rasu, amma kuma duk da bai kira sunansa ba, dai majalisin yake nufi cewa dakta ya rasu, amma kuma ba ta har yanzu ana so munafurci fasada ya sa an ƙi a buga, an wala wani, amma shiru kake ji. Eh, wai shiru kake ji, ba wani magana. Kuma ni na kai aikin littafin nan, kuma na tuntuɓe ka bayan rasuwansa, sa'an nan kuma wata ɗaya da ya wuce na sake buga maka waya a lokacin baka da lafiya, ka ce mun Allah ya baka lafiya za ka tuntuɓe. Sai aka waye gari kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai baka izini ba a lokacin. To sai yau ne ma da jiya na ga yayi program ko yau da safe, sai in ce bai ɗin barin tuntuɓe ka dai mu kira ka saboda ka musu bayani. To wannan kusa kasudin kiran ka kenan ya Shek. In ta kama ɗan ka to ka mu zo mu zauna ga ka su ganka, za mu yi haka insha Allah ta'ala. Yawwa, in ta kama.
So dan faɗa nan shi ne.
Na'am.
Yana da kyau duk abin da mutum zai faɗa ya bincike a kai.
Gaskiya ne.
Wannan littafi na shi dakta, Allah ya masa rahama.
Na'am.
Babban manufarsa a kai shi ne wato ainihin a yaɗa shi don mutane su amfana, musamman akan abin da ya shafi gyararraki na aƙida.
Haka ne.
Wanda ya yi maganganu akan aƙida da yawa a ciki. To kaga mu ba mu da hurumin a ce wai mun daƙile shi kuma mun hana fitansa kuma cewa ba masu a fitar da littafi. A wannan ba shi ne manufan ba.
Wannan na kamar suna ce mai mic. Ya Shek, na ji kamar sun ce mai mic yana ɗan cracking. Eh. Lala, bari saka earpiece.
Saboda hala bari saka Bluetooth, ina ganin shi zai fi bamu abin da muke buƙata. Kafin ka ci gaba da bayani, sakan ɗaya kawai insha Allahu ta'ala zan saka, ko in ce sakan 2, saboda ina sa Bluetooth ɗin ina ganin kamar zai fi bamu abin da muke buƙata insha Allah.
Na'am, to ba laifi.
Yawwa. Insha Allahu ta'ala. Na'am. Yawwa, da Allah in har mic yana yi, in har ana ji, da Allah sai a mana magana in yanzu ya gyaru, don wasu sun ce sound ɗin yana crack. Na'am, ina jin ka, ci gaba ya Sheikh. Ana ji kuwa? Assalamu alaikum warahmatullahi ya Sheikh. Da Allah ku ɗan mun afuwa, bari in bashi namba ya kira saboda wannan wayar da take hannuna tana da abun nan. Bari in bashi namba ya kira saboda mu ci gaba. A lokacin da muke program ɗin na san zai shigo yanzu da lokacin azahar ya shigo, amma da Allah mun afuwa, ɗan cire mun wayar na ake. Ɗan cire mun a pin. Assalamu alaikum. Ummun yara, zo ki cire mun wayan ki a pin. Allah ɗan mana afuwa. Ban sani ba ko ana ji yanzu. Ina son bashi waya namba sai ya kira ni abin nan. Ɗan cire mun a pin. Shine na amal namba kusa namba. Allah ɗan yi haƙuri. Har yanzu babu sound, kuma an ce fa akwai sound yanzu. Kamar an ce akwai sound. Assalamu alaikum ya Sheikh. Na ce, da Allah ka taimaka mun, wannan waya na da ban sa abin nan ba, zan baka namba ɗan kira ni a ɗan musu bayani don ashe duk wani ba a ji. In muka zo muka gama zan kira ka insha Allah. Da Allah ga number da zaka ɗan kira ni, baka namba. Yawwa. Yawwa, shine 080 39 19 77 49. Yawwa, Allah sai ka ɗan kira ni ta shi. Yawwa. To, yanzu insha Allah Sheikh zai ba shi wata wayan za a ji sauti da insha Allah ta'ala. Saboda ina ganin ma da dama zan so ya ƙara mana bayani saboda a ji bayani da kyau. Yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci. Na ga wani ya sa number na. To. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ya Sheikh.
Yawwa, to alhamdulillah, yanzu dala ana ji sai a mana magana. Dala Sheikh, zan ɗan gurguje. Kaɗan taimaka mana kaɗan dawo da bayani, amma a gurguje ne ya faru, dan ɗazu sun ce ba sa jin sauti, wata waya da ke amfani irin landline ɗin nan ne. Eh, mai da littafin a gurguje da Allah. Da Allah mutane ana jin sautin sai a ga mana.
Da farko na ce wata ainihin suna na Muhammad Haris Buhari. Kuma ɗalibi ne ga Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah.
Na'am.
Sannan littafin shi na ainihin Miftahu Talib da wanda na tafa mishi littafi ɗin tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Sannan mun tattauna da shi a Sheikh Hadi a karan farko bayan rasuwa Dr. Idris Abdulaziz akan cewa ya za a yi a zauna a fitar da littafi ɗin domin mutane suna buƙatar su samu kwafi a hannunsu. A lokacin muka zauna da shi akan cewa lallai akwai kurakurai da suke cikin littafi ɗin, kuma kurakurai ɗin shi ne abin da ya shafi rubutu wanda yake na tafin errors wanda ake buƙatar a zauna a gyara su. A wannan lokaci ɗin muka yi da shi cewa zan tuntuɓe shi daga baya, ba bai samu ba. Ya zo ya sake yin magana daga baya ila yau, nan ma dai aka samu tsawon lokaci, nan ma dai ban samu lokaci na same shi ba, wanda shi kuma wannan shi ma akwai uzuri ne da ya faru saboda ita laptop ɗin da nake amfani da ita ɗin ta samu matsala, screen ɗinta ya fashe, kuma screen ɗin aka ce ba a samu a nan ba sai a Lagos. Da aka ya ɗauki lokaci wajen da a gyara ta. Yanzu da kwamfuta da kuma kwafin littafi ɗin don mu tattauna da shi a kai. Buga mun waya lokacin kuma ba ni da lafiya, ke ƙara min magana akan cewa ya za a yi batun gyare-gyaren littafin malam domin a fitar da shi kuma mutane su amfana. Lokacin da ce mishi insha Allah in Allah ya bani lafiya zan zo in same shi sai mu tattauna a kai. Shi ma dai Allah da ikonsa ban samu ba, har ya sake tuntuɓa na akan littafi ɗin kenan da safe. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanina da shi akan littafin.
Sheikh Malam Haris, ko da ɗan na saka waɗanda suna faɗin makasudin ma wallafa littafin, ko da taimaka mana.
Yawa, manufar littafi ɗin shi ne kamar yadda shi rama kusan zan ce bayan shi gaskiya babu wani mahalukin da ya kai da sanin menene ke cikin littafi ɗin da kuma manufofin malam na rubuta wannan littafi.
Masha Allah.
Haka babban manufa da ke tare da rubuta littafi ɗin shine wato yanayin yadda aƙida ta lalace na mutane. Haka wannan littafi ɗin kamar gyara ne na aƙida ga al'umma domin su fahimci ainihin aƙida na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo bayan tawa. Wannan shine babban makasudi na rubuta wannan littafi ɗin. Sannan kuma ka iya cewa wannan littafi na dokta kusan kulasa ce ga baki ɗayan ta da'awarsa ga baki ɗaya. Domin duk wani abin da fahimta ce shi dokta abin da ya fahimta na addini a bisa fahimtar magabata to yana nan a cikin wannan littafi ya sanya shi.
Masha Allah.
Haka duk wani matsala da yake da fahimta a kare addini to ya saka shi a cikin wannan littafi. Kamar da ya shafi a kare ɗin da kuma ya shafi matsaloli na fiƙihu wanda aka samu saɓani a kai, duka ya faɗi matsayinsa a ciki. To daga ƙarshe shi ne ma ya sa ya ce muna magana da shi ke cewa yana ganin zai mai da littafin ma kawai ya zama wata ainihin a sa masa suna da Miftahu Talib. Da daga farko ba shi shi an da shi ne asalin sunan littafi.
Na'am.
To ganin cewa ɗaliban ilimi wanda ya buƙatar matsala ba san matsayi a kan ta bayanin ta a taƙaice, don kana buƙatar kuma ka ƙara to ga littattafan da za ka koma gare su.
Na'am.
Ka sai ce to za ka ga kuma sai mai littafin sunan shi Miftahu Talib ya musamman an-Najat.
Na'am. Na'am.
Wannan shi.
To Malam Haris, a dai haƙuri dai. Lokacin da kuke aiki littafin nan, ka san yana karanta mu littafin nan kuma a gaban ka.
Yawwa, kaga yanzu mu in mun yi mutiya muka ce mu ɗaliban dakta ne, musamman kuma ya karanta da mu wannan littafi, ina ganin kan ba mai ƙarya ba, Malam Haris.
Eh, wannan haka ne tabbas, domin shi ma abin da ya faru lokacin da aka cimma wani matsaya na littafi ɗin, aka yi wani gaba, sai ke cewa to kamar inda iya tunawa Malam Kalla shi ne wanda littafi ɗin, sai malam ya ce to wanda ke so zai karantar da littafi ɗin, to dole sai ya zo ya ɗauka daga gaban shi domin ya san manufansa, ya san kuma dalilin da ya sa ya wallafa. Mutum ya je horar da abin da ba shi ne manufarsa ba.
Haka ne.
Wannan dalili ta sa ya ce to duk sauran ɗalibai, manya-manyan ɗaliban shi, a zo a zauna domin su ji daga bakinsa, su ji littafin. A wani lokaci ne kaga kai kana ciki a cikin Malam Ali, sannan shi ma mana bakara fa Allah shi ma yana ciki. Yana tuna cewa akwai malam kuyan bana Najas, shi ma yakan taso ya zo.
Malam Yusuf, ƙwarai.
Wannan da wani su kuyan bana Najas shi ma yakan zo da hadisi wannan karatu ɗin da sauran
Da irin su Malam Aminu Nasaru, irin su Malam Shehu Mujaddid.
Yawwa, su Malam Shehu Mujaddid cikin wanda suka halarci wannan darasi.
To masha Allah.
Za ka yi tunawa ma a lokaci ma ana karatun ma akan iya ganin waɗansu kurakurai, sai ishara akan cewa to bayan waɗannan wurare ɗin domin gyara su.
Ƙwarai sosai. Ana cikin ma yakan ce na akwai gyara, a gyara, ka gyara a kwamfutan kake gyara lokacin da.
Haka ne wannan.
To ya ce abin da na kira wani ne ya fito shi wai ana shi ne yasa wai ba a fi littafin da ba har yanzu sada kamar yadda aka yi na Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya sa rahama. Wanda kuma aini ne aka wakala ni, ya ce an ɗora wani akan cewa shi ya zama ya jagoranci yadda za a fidda littafi. To sai nake ganin kamar hala ko ba shi da ilimin fidda littafi shi yasa ke wannan magana, ya ɗauka kawai littafin da in ya zauna a darasinsa ya ta faɗin abin da ransa yake so kuma ya fitar ya fita duniya, shi ya ɗauka cewa littafi ɗin ma haka ne.
A gaskiya shi sha'anin littafi abu ne wanda yake yana buƙatar a yi tasirin shi, a tabbatar da cewa babu wasu kurakurai kafin nan a sake shi. Littafi ba kamar hana ba ne da mutum zai wa ɗalibai da suke a cikin makaranta ko kuma waɗansu takaitattun ɗalibai ba. A littafi wani abu ne da zai shiga duniya wanda kai ma da ka rubuta littafin baka san iya adadin inda zai zaga ba. In ya zama to cewa akwai kurakurai a ciki, kaga littafin ya samu nakasa.
To wannan bayan naka ya shi Malam Haris, wannan bayan naka, lokacin da mutane suka matsa mun cewa lallai suna so a fitar da littafin nan, sai na fito na musu bayani. Wani ne ba ni shawari, ina jin ba sani ba ko mun yi magana da kai ko mun yi da kai ba, cewa ya ce kada a bari littafin ne ya fita sai an gama aikinsa, an sa masa S menene na wannan number ɗin nan.
Okay, ISBN.
Yawa, ISBN number. Ya ce saboda in ba ka fita littafin aka bari ya shiga hannun mutane aka kawo suna photocopy, za a yi zuwa ƙara wani abu a rage wani abu.
Wannan haka ne.
To ya na fito na yi magana na ce ba za mu bari littafin ne zai shiga hannun mutane ba har sai an gama aikin littafi. A yi haƙuri, kuma akwai wasu kurakurai na maɗaba'a da ake sai an yi tasihin su. To abin da yake cewa wai akwai wanda yake so ci amanan dakta, an ba shi amana amma yana so ya ci amana, yana so ya nuna cewa dakta yana da kurakurai. Da haka shi ya fito ya faɗa haka. Wanda kuma na sake fito na.
Abin da ya shafi kurakurai din, yana da kyau mutum in aka ce masa akwai kurakurai akan abu kaza, ya kamata ya bincika wasu irin kurakurai ne.
Na'am.
Wannan kurakurai ni da dakta mun sha tattaunawa a kai. Dan akwai lokacin da wasu ɗalibai suka ta ƙoƙarin cewa malam ya ba da kwafin littafi ɗin ko kuma a ba su dama su yi photocopy. Ni ya ce wa dakta, na ce masa, "Dakta, ka sani kana da makiya da yawa waɗanda dama kurakuran ka suke nema." Ya ce masa kuma kurakurai na littafin heroes a cikin tun abu ne da aka yi shi da sauri, musamman ma da aka yi na farko lokacin da na asalin risala na PhD na shi. Suke shi baki ɗaya. Lallai mun yi haka da shi dokta ɗin ba su ɗaya ba su gaskiya.
To Malam Haris, muna maka godiya, kuma ban sani ba in za ka ƙara ko su littattafai ma da hala dakta yana su wanda mutane ba su sani ba, wanda shi hala wannan mai ɗan surutai bai sani shi ma za ka iya faɗi, wanda kuma insha Allah ta'ala san su ma aikin su zai biyo nan ba da jimawa ba.
Lallai Lallai tabbas dokta yana da wasu littattafai bayan wannan littafi nashi na Miftahu Talib.
Na'am.
Akwai littafin shi wanda shi ma bai kammala ba, Allah ya masa rasuwa, shine wato ainihin Ar-Raddu ala man ankara radda, wanda a lokacin da ke karatu ma yakan ambaci sunan shi na cewa kuma ana aikin sa. Sannan a baya kuma akwai littattafai da ya rubuta akan mustalahul hadith, wanda akwai na turanci akwai na larabci.
Na'am.
Wanda sannan bayan wannan ma kuma akwai waɗansu littattafan na ila yau na shi.
Na'am.
To lallai ba su ne ba wannan ne kaɗai littafin shi ba, wanda kuma duka insha Allah tabaraka wa ta'ala an kammala gyare-gyaren duka za a ci su domin al'umma su amfana.
To Malam Haris, Allah Ubangiji ya saka maka alkhairi. Wannan aiki da kai ma shi malamin wanda kai ma dama malamin ka ne, Ubangiji ya sa maka a cikin mizanin ka na kyawawa. Wanda yake da zuciyar fahimta buɗaɗɗiya zai fahimci maganan wancan, ashe ba haka ba ne, ƙoƙarin cin mutunci kawai ke so yayi. Yawa na yi bibiya wanda kuma ko an sa kwamiti in ba wai ka ba mu lokaci ba, ai mu ya mu kawai ta zama, ai zai mu zama abin ba fa'ida, dole sai inda kai. Yawa to haka shi bai sani ba sai je ɗaura magana kawai dan kawai nufin ya ci mutunci. To ni ma ya ci mutunci na yafe masa, amma dai kurakurai da yake yi ne ba zan bar masa gyara ba. Duk lokacin da ya kusa muka kira sa nake in na gyara sai ya hau wannan, wanda kuma duk wanda yake rayuwar dakta ya san dakta ba yadda za a yi kana karatu ya je kai kuskure ya ɗaga waya kira ka yi maka gyara ba.
Wannan haka ne tabbas, wannan haka.
Wallahi abin nan ya shek a gabana akwai wanda ya kira Dr. Hussaini a gabana, ya ce a yanzu wanda yake burge shi kamar malam Dr. Hussaini, duba mutumin dariƙa fa yake, amma saboda son gaskiya Allah ya ba shi fahimtar sunna, ya ce amma bari ya ɗan ba wani shawari nan ba mamaki ya bari ma cikin dare. Kai shi ɗabi'arsa shi ne idan ya ga kuskure musamman kana isa bai zuwa ga wannan wuri ba zai bari abin ya tafi ba. To wannan shi ne insha Allah wani har sai akwai in buƙata ta sai mu zo mu sake zama ba mu Allah ta ya saka da alkhairi. Godiya.
Su ya haƙuri ɗan uwa na ɗalibai wanda suke kwaɗayin cikin littafin shiga hannunsu, su yi haƙuri a zauna a yi gyare-gyare ɗin domin a tabbatar da cewa komai ya daidaita kafin nan sai a saki littafi.
To shi
Sai haƙuri, sai haƙuri, insha Allah za a zauna a tattauna ga yadda za a yaƙi waɗannan gyare-gyare domin a gyara su.
To shi kenan.
A baya ma muka tattauna da Malam Ɗayyabu ɗaukan program na Dokta ɗin. Lokacin da ka yi bayani akan cewa akwai kurakurai a cikin littafin, sai wasu suka gagara fahimtar wasu irin kurakurai ne, har ma wasu suke abu yake so a cire ko a ƙara a kan littafin.
Eh, ai wancan karan ɗin ma shi wannan magana, shi wannan magana ai.
Wanda kuma abin ba haka ba ne gaskiya.
To haka ne.
Kurakurai su a gyara su insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Eh, yawa. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah suka ji bayani daga shi bakin malam. Ban sani ba yanzu ana sautin na fita ɗan uwa, ana ji? In ana ji da Allah sai ya gaya mu ana ji. Shi ne kusan yi aikin littafi. Wani lokaci ma yana karantar da mu tare da shi, in an ga wurin da za a yi tasihi sai ce ka gyara wuri kaza, sai gyara. Allah yanzu an ji bayani daga bakinsa. Kaga dai batun littafi a yanzu duk wani abin da zai je ta faɗa munafurci ne, hasada ne, dama wannan sana'a sai ce je ta yi. Kamar an ce har yanzu ba a ji. Ban sani ba. Har yanzu sautin ba fita? Dala in ya fara fita sai a gaya mana. Sautin in ya fara fita dan yanzu mun kusan mu tashi. Eh. To an ce dai har yanzu sautin babu kyau sosai. Subhanallah. To ala ya ce hal ya yi zage-zage cewa munafurci ne, hasada ce. Har yanzu muryan yana rawa.
Sani ba ko yanzu fa muryar na rawa? Ok, to na ji kamar an ce kamar muryar ya fara yanzu. To Allah sa ya ru. Makasudin wannan bidiyo ba don cin mutunci ba, sai don a ƙara bayani ga waɗanda ba su fahimci me yake faruwa ba. Wannan bawan Allah ya fito ya ce munafurci ne. Ya ce munafurci ne da sauransu ake yi ba. Me yake da faru? Har yanzu ba a ji, ba a ji, ana ji ko ba magana kuma. Subhanallah, ya subhanallah. Jama'a, har yanzu ba a ji. Yawwa, to wasu sun ce yana yi yanzu. To makasudi dai ba cin mutunci ba. Eh, ha, to wasu ce yayi, wasu masu ce a'a bai ba. Yawwa, to makasudin wannan program ba wai an yi ne don cin mutunci ba, don yi bayani ne saboda kusan ni ne aka ɗaura min nauyin wannan aikin karantar da littafi. Shi wanda ya rubuta littafi, Allah ya masa rahama, shi ya bani littafi ya ce in karantar. Kuma kamar da shi Malam Haris ya faɗi, ya ce baya so ne wani ya karantar da littafin wanda shi bai ji daga bakinsa ba. To mu alhamdulillah mun ji littafin daga bakinsa, shi yasa muka zo, kuma shi da hannunsa ya ɗauka ya ce Aliyu ka karantar da wannan littafi. Shi yasa ne maganar ijaza. Shi yasa ma da ya zo magana shi yake cewa to kana cewa ijaza, ikhlasin ƙarya, ikhlasin wofi. Ban sani ba ko hala yana lura da yanda wasu suke cewa in ina magana, magana ta akwai sanyi a ciki, ba na zafi. To shi ya ɗauka kamar wannan ɗin yabo suke mun na nuna kamar tsoron Allah. Tsoron Allah abin da muke fata ne mu samu. Idan kuma Allah ya sa abin da muke don Allah ne, ai maganarsa ba shi zai sa Allah ya mai da mu cikin marasa ikhlasi ba. Fatan mu Allah ya ba mu ikhlasi, kuma duk maganar da zan yi, insha Allahu ta'ala, alƙawari ne ma Allah na ba zan zo in yi ƙazafi ko ƙage ma wani ba. Wallahi al'azim ba zan yi ƙazafi ko ƙage ma wani ba. Wallahi iya abin da na sani shi zan faɗi. Amma cin mutunci dai ya je ya ci gaba da yi. Gyara dai kuskure da ya yi. Abin da kawai ya kamata da shi da wanda suke ganin cewa kamar yana kan daidai, zuwa da a yi sai ya zo ya ce to gyaran da kai nan ba gyara ba ne. Na kawo hadisin nan da ya karanta, makasudin fa kenan, kada ku ɗauka wani abu. Wallahi makasudin kenan, don matsalan da ya fara kawo mana kenan a majalisi akan wannan matsalar littafin. Iyayenmu dattawan nan sun yi zama da shi yanzu karo na biyu kenan. Akwai karan da ma na kusa da ƙarshe sun kira shi ya ƙi zuwa, sai da aka tura masa aka ce masa to in bai zo ba za a dakatar da shi tukunna kafin ya zo. Aka ce masa ga kurakuransa, ya kuma amince, ya ce kuma zai gyara. Aka ce in abu ya faru tsakanin wanda suke karantarwa kada ya ringa gaggawan hawa social media, ya kawo matsalan nan ƙasa a tattauna. Amma duk lokacin da ya yi tashi sai ka ji shi yana zargin mutane da kwaram, yana zargin mutane da cin amanan dakta, wanda hakikani duk wanda ya san majalisin nan bai san wannan bawan Allah a majalisi ba. Wallahi ina muku rantsuwa da zata Allah, alfarmar mu ce yasa kuka yake karantarwa. Amma wallahi dakta, bari in gaya muku maganan da ba ku santa ba, saboda shi ya ce yanzu ya fara. To mu za mu dinga faɗi ya san cewa mu ba hasada muke masa ba, mu ba hasada muke masa ba. Dakta, ai ka ya mana ba ni kaɗai ba, akwai Malam Aminu Nasaru, akwai Arama Malam Mustapha, akwai Malam Abdulmalik da wasu ma, cewa yake yi an yi wannan bawan Allah ba zai zama sa fitina kamar yadda wani wanda ya ja layi da shi ya zama sa fitina ba. Ya ce wannan anya zai ja layi da shi.
Wallahi alazim, in abin da na faɗa ba haka ba ne, don Allah ku tambayi waɗannan mutanen da na kira muku sunayensu. Yace yana jin tsoron wannan zai zama masa jarabawa kamar yadda wancan wanda ya jala shi ya ja masa jarabawa. To mu ya sha tura mu, ya sha kiran sai ce kayi kuskure a guri kaza, kayi kuskure a guri kaza. To yanzu na dakta bai zama hasada da munafurci ba, namu ne ya zama hasada da munafurci. To jama'a, ga nan daga cikin gyaran da na masan ya fito yake ce munafiki. Don Allah in munafurci ne, don Allah ko a comment ne ku ce eh munafurci ne, wallahi zan karɓa. Ya zo ya karanta hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, yake cewa ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami, sai ya ce ayyu hawwala Allah, ayyu hawwala Allah. Don Allah haka hadisin Annabi sallama yake? In har haka ya karanta daidai, sai kuma nace masa a'a, ayyu hawwila Allah ne, sai dai na faɗa masa abin da saɓana kada ku ce eh ni ne nake kan kuskure, shi ke kan daidai, kuma zan karɓa, kuma na yadda ya zama munafurci, na yadda ya zama cin mutunci. In ko abin da na gaya masa daidai ne, to ku tambaye shi a social media ne fito na masa wannan gyaran kafin yanzu, ko kuma kiransa a waya ne a ƙasa na ce masa malam wane, guri kazan nan ga yanda ya kamata ka karanta. Kuma abin da dai ba ku mamaki, na muku rantsuwa da zatin Allah, lokacin da na kira shi don masa gyaran, sai da na ce masa na ji ka karanta hadisi kaza, wani ya turo mun dan daga Saudiya ma aka turo mun. Na ce sai na fara karanto hadisin, ina zuwa ƙarshen, wallahi azim sai ya maimaita wannan kuskuren, ya sake cewa ayyu hawwalallaha. Na ce to kaga nan shine gaban gyaran ka. Gyara na biyu, na sake ɗaukan waya kafin ma masa gyara, ce masa malam wanda Allah ya dinga haƙuri da mu, ha taruwan mun nan taruwa ne wanda yake na Allah, dole in mun ga wasu gyara mu juna mu yi yawa gyara, in mun ga juna mu juna mu yi gyara, saboda muna da wanda suke da sa mana idanu, dole mu dinga gyara abin da zai fita. Na ce masa akwai wani abin da ka karanta na hadisi, duk da lokacin yana ƙoƙarin ya nuna kuskuren waɗancan 'yan bid'a suke so su lizimta wa malam Lawan cewa wai ithbati yake bayan kuma nafi yake yi. Na ce masa to amma dai wajen fasarar ne aka ɗan samu matsala. Sai ya ce ai shi na ganin bai ma fasara hadisin ba. Na ce a'a ka fasara. Ya ce san bai fasara ba. Ya ce amma kuma kun ya fasara ma to ina ne gyaran? Sai ya ce masa ka karanta wulida sallallahu alaihi wasallama makhtunan masruran, da ka zo wajen masruran ka ce yana farin ciki. Na ce amma gaskiya yawanci dai iya abin da ido na ya kai na fassarar malamai, tunda Imam Ahmad ma ya da hadisin, na ce iya abin da ido na ya kai shine masruran mai yankakken cibi ne, ba mai farin ciki ba. Wannan in har kuskure ne, jama'a ku ce shi ma kuskure ne, ta ƙasa na kira shi, amma sai shi ma gashi ya fito social media, wani ma gyara ne, suna cin kafa ne, munafurci ne, duk abin da zai ce mu munafukai ne, mu munafukai ne. Har ma ɗazu yake jin wai yake cewa wai ɗaliban majalisin wai yanzu wasu sun zama munafukai. Wallahi duk wanda suke karanta a majalisin nan, wallahi babu munafiki ko guda ɗaya. Wallahi gwara shi da san shi ba ɗalibin majalisi ba ne, alfarman mu muka sa shi, don inda mun ce ba za mu ba shi darasi ba, da babu ma wanda ma zai iya sai kawo shi, babu ma shi. Har wanda suke masa tutiya suke wannan surutayyan a gefe, su karan kansu mu mun san alakan su da dakta. Ai akwai waɗanda yake zuga shin wanda dab da dakta zai zaba nan zai tafiya ɗin nan, sun samu saɓan da shi har ya rasu. Kai da shi ɗin wanda yake wannan surutun da wancan ɗin, wallahi har aka dawo da dakta, har dakta da su, wallahi bai isa shiga ga dakta ba, dukkan su ba wanda ya isa shiga dakta wallahi. Mu kuma kusan kullun sai mun shiga, muna ma tare da shi, ran da su muna tare da shi, a gaban mu ya rasu. Amma duk waɗannan da suke surutayyan, wallahi al'azim babu wanda ya isa shiga ga dakta tun ran da aka dawo da shi har ran da Allah ya masa wafati. Amma mu ne muka zama munafukai, kuma shi da ba munafikin ba daktan bai bashi darasin ba, shi da ba munafikin ba daktan bai fito ya nuna abin da ɗinsa ba. Haka kai ta ce mana munafukai, kai ta ce mana mun zama munafukai, wallahi al'azim mu ba za mu ce maka kai munafiki ba. Iya abin da muka sani kana faɗi abin da baka sani ba. Kuma zaman da aka yi da kai na ƙarshe an maka wannan nasiha, an ce kana zuwa kana faɗin wasu abubuwan da ba haka suke ba, kuma an kawo maka misalai akan abubuwan da kake faɗi wanda ba haka ba. Ka ji tsoron Allah. In mun maka gyara, mun maka ne wallahi ba dan wai hasada ba, wallahi ba dan haka ba ne, ba za mu maka hasada ba. Ai kai mun girme ka, wallahi mun girme ka. Kuma ko da karatun ne mu ma muna kuskure, amma kwatanta namu kuskuren da naka, wallahi naka wani ma da ya cewa ganganci ne, wallahi naka dai ce ba kuskure ba ne, ganganci ne. Wallahi wani abin da zai faɗa kenan, saboda yanda kake gwada kankan Karatun kan kamar ka iya cewa a yi haƙuri, kamar bai kai wannan matakin ba. Kuma ka manta, in ma baka sani ba a gaya maka, in ma ka ce hasada ne. Akwai zaman da aka yi aka ce ka zo, ka ki zuwa. Har an ɗau decision cewa to za a dakatar da kai. Wani ya kawo shawari, ni ne mutum na ƙarshe da na ba da shawari, na yi suggesting cewa ina ba batun dakatarwa, a kira ka a tura wasu mu je same ka. Inda Hassan na tun lokacin da ce ya dakatar da kai. Kuma an dakatar da kai, baka saka ce ba ka dakata ba, saboda daman baka ciki. Kawai shigo da kai aka yi. Haka wannan shine abin da ya faru akan littafi. Duk wani abin da ya fito ya faɗa a kaina, zan fito insha Allahu zan yi bayani. Kuma masu ganin cewa to a'a wai yanzu a'a wai mun ci amanan majalisi, wannan inda kuna bibiyan karatu na magabata, rayuwar magabata, ba za ku zo kuna irin waɗannan maganganun ba. Ka gama magana ka ce ida ba haka aka so ba. Amma abu biyu kawai zaka kalla: waye fara shigo da matsalan social media? Na biyu, an yi zama da shi ko ba a yi zama da shi ba? Na uku, ya bari ko ya ci gaba? Abu na wanda ya fi muhimmanci, sai ka koma rayuwar magabata, wai shin akwai majalisin da ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallama? Akwai wannan majalisin, amma ba a samu saɓani irin wannan ba. An samu saɓani wanda mahala ya mafi wannan. Ana so a gaya maka ɗan adam, kada ka ce wai kai kana so ɗan yanzu mala'ika. A'a, a lokacin da za a samu saɓani, kana kan gaskiya, kada ka sa son zuciya. In da ka samu saɓani da duk duniya, in dai baka sa son zuciya ba, ba za ka zama abin zargi ba, sai dai a ce da ba haka aka so ba. Kuma mutane nawa sai karantarwa, shi kaɗai ne fa ake da wannan, ya samu matsala da wani malami a wajen. Ni kai malamai yanzu kusan uku in ba ku sani ba. Kai bari mu gaya muku, ya samu matsala da duk majalisi, duk wanda suke majalisin nan, wallahi al'azim sun da ya samu matsala da su. Wallahi al'azim. Da haka ku bar cewa wai a'a ana cin amanan majalisi, ku ba ku san me yake faruwa ba. Mu muka san me yake faruwa. An yi zama da shi ya kai sau biyu, a gaya mai kuskuren sai gyara, sai ya ce ya gyara, sai ya zo sai ci gaba ya kawo social media. Me na kawo magana social media? Oke, shi ya kawo social media, shi ya daidai, amma mu ko da muka zura muku bayani shine kuke ganin cewa a'a mu ba daidai ba ne. Haba, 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 ya kamata ku ji tsoron Allah. Shi ya fara kawo abin nan social media. Kafin ya kawo, sanda aka zo da shi, kawo na farko aka zo da shi, ya sake kawo, aka sake zo da shi, yanzu ga shi ya sake kawo. Amma mu kuke ganin cewa mu ne ba daidai ba, shine daidai. Ya kamata ku mana adalci. Ba za mu zage shi ba, za mu ce masa munafiki ba, za mu ce masa ɗan riya ba. Duk da ya ce wai abubuwan da nake wai ikhlasin ƙarya. Yanzu kaga ya ɗau siffan Allah ya ba mu kansa. Domin Allah ne kaɗai ya san a'malul qulub. A'malul qulubi Allah ne kaɗai ya san su. Ba wanda ya sai maka hukunci da ikhlasin ka na ƙarya, sai dai wanda in ma son zuciya in ma jahilci. Amma in dai mutum ba jahilci ba ko ba son zuciya ba, to ba za ka taɓa jin ya fito ya ce ikhlasin wani na banza na ƙarya ba, wallahi ba zai faɗa ba. Haka in ma kai dan ka ci mutunci na, ni na yafe maka. Amma in ka taɓa hadisin Annabi sallama ko aya, dole zan maka gyara. Kuma yanzu batun in kira ka a waya ta ƙare, saboda in na kira kan ban tsira ba, amma ba za mu yi shiru ko mu ƙyale ka ba. Wallahi ba za mu yi shiru mu ƙyale ka ba. Yawa, dole za mu maka gyara. In dai har wasu za su yi kuskure a musu gyara, mu ma mai kuskure su mana gyara, kai ne shafefe da mai za ka so ka ɓata hadisin Annabi sallama kuma a shiru a ƙyale ka? Ka shekara 1000 kana cewa a hasadan aka maka, ka shekara 1000 kana cewa ni munafiki ne ko kuma mu munafikan ne. In an je filin kiyama a sani shin mu munafikan ne ko mu ba munafikan ba ne. Faqat. Amma mun san me yasa muke maka gyara, saboda kana wajen, kuma gyaran nan ba mu ba fa ne fara maka ba, dakta fa shi ya fara maka gyaran nan. Kuma in kana musu, duk wanda suke nan, wallahi za mu zo mu yi program da su duka, wanda su an tura su ɗaiɗai ku same ka su maka magana. Kai karan kanka mun yi magana kace daktan ma ya kira ka ya maka gyara. To kuma yaushe gyara ya zama munafurci? Haba, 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 gyara bai zama munafurci ba malam. Dan ya yanzu ban ga wani ya ce gyaran ma munafurci ba ne. Na dai kawo ga nan wanda su ne akan sa na kira su. Ba na kiransa akan matsalar lugha, matsalar nahau akwai su, amma na ɗauka wannan gidan kowa da shi. Amma nassi ba yanda za a yi ka taɓa nassi kuma a ce ba za ma ki gyara ba. Gaskiya ba zai yiwu ba wallahi. Da ku wanda kuke ganin cewa shi ne kawai ke kan daidai, to shikenan. Yawa, in kana ganin shi ne ke kan daidai, mu muna kan kuskure, wannan Allah shi ne zai je judgment. Amma mu dai mun faɗi namu, ko in ce na faɗi nawa. Allah ta'ala ya taimake mu. Wasu na cewa a saka namban waya, babu wani buƙata a yanzu a sa namban waya, amma dai duk lokacin da ya fito yayi magana, In na tabbatar abin ba haka ba ne, to zan zo in kafa hujja saboda a fahimci cewa ya faɗi ya shiga abin da bai shafe shi ba, ko kuma ya faɗi abin da bai sani ba. Amma dai tabbas wallahi mu ba da yawun dakta muka bashi karantarwa, wallahi mu ne kawai muka ga cewa za mu iya bashi karantarwa. Wanda zai ce ya saɓani waye saɓani, babu wani majalisi da ka isa ka ce wai raso mai majalisin ba a samu saɓani ba. Babu majalisin da ya kai na Annabi sallama, amma a samu saɓani. Saboda Allah muka cewa ‘yan adam ne kawai ka yi saɓani akan gaskiya. In dai za ka tsaya akan gaskiya, zamanto babu sharri, babu ƙage, babu cin mutunci. Ba za ka zo kama sunan wani ka ci mutuncinsa ba, ko ka zage shi ba, ko ka ce masa kaza ba. A'a, ya zama in da ka faɗa, in da ka ce malam munafiki, a ga alamar munafurcin tare da shi, yayi wasu abubuwa na munafurcin. Amma gyara, ba na ganin cewa gyara munafurci. Amma yanzu misali za ka kawo misali, na je na samu wani ce kaza kaza kaza, to wannan ka ce munafiki, ka faɗi daidai. In ka na je na ce ina jin haushin abin da kake Allah ya baka, ka ga in ka ce mun mahasadi, yayi daidai. Yawa. Amma kawai da na maka gyara ka ce ni munafiki, ni mahasadi, ina ganin kamar bata zauna ba. Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu ci gaba da yin abubuwan da Allah ya ɗaura mana, kuma alƙawari ne ba za mu ci mutuncin wani da gangan ba, ko kuma mu nemi suna da gangan ba. A'a, iya abin da muka sani shi za mu faɗi. Wannan shi ne abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mai tare a cikin lada, wanda kuma muka kuskure Allah mana gafara. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Tafiya a ba yaro babba.
Mutuwa ba yaro.